بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ومن والاه، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Habib Tijan Tahir, shugaban Africa TV 3 da ke tarayyar Najeriya. A madadina da abokan aikina da iyalaina, ina maɗaukacin al'ummar musulmi a duk da suke a faɗin duniya maraba da murnar shigowa wannan wata mai albarka, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun shiga sa'a, Allah ya sa mun fara lafiya, Allah kuma ya sa mu kammala lafiya. Ayyuka na alkhairi da zamu yi a cikin wannan wata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a mizanin kyawun ayyukanmu. Kurakurai da taksiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare a cikin zukatanmu, a cikin littafanmu. Allah ya yafe mana, Allah ya sa mana cikin bayi da zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya, yadda aka yi zaɓe lafiya, Allah wanda Allah ya zaɓa mana, Allah ya riko da hannayensu, ya ba mu shugabanci nagari. Allah kada ya sa su gajiya, Allah ya sa albarka a cikin gudanar da ayyukansu baki ɗaya. Allah kuma ya zama da al'ummar mu lafiya, Allah ya shirya al'ummar mu baki ɗaya. Wannan gida na Africa TV 3, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata kwarjini, Allah ya ƙara mata ci gaba. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da nishaɗantarwa, masu amfanarwa, wanda za su amfani mu baki ɗaya a duniya da lahira. Malamanmu da suka kasance da mu a cikin watan Ramadan a cikin shirye-shirye daban-daban, da wanda ma ba su kasance da mu a cikin watan Ramadan ba, Allah ya saka musu alkhairi. Wannan gagarumin aiki da suka yi, Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyukanmu da nasu baki ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yan uwana abokan aiki, ina jinjina musu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa baki ɗaya. Allah ya sa waɗannan ayyuka da muka yi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allah kuma ya bar zumunci tsakaninmu da ku masu kallon mu. Allah ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya da iyalanmu baki ɗaya. A nan nake cewa a yi azumi lafiya, a yi tarawih lafiya, a yi qiyamul layl lafiya, masu shiga itikafi a itikafi lafiya. Kar a manta da ƙasarmu a cikin kyawawan addu'o'i, da fatan Allah subhanahu wataala ya albarkaci ƙasarmu. Duk wanda suke nufin ƙasarmu da munanan abubuwa, Allah subhanahu wataala ya maida musu da kaidin su. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.